Ilaha illallah za ta ceci mutane. La ilaha illallah ita ce fiyayyen abin da annabi da annabawa suka faɗa. La ilaha illallah ita ce abin da lokacin da Annabi Musa ya ce, "Allah, ka bani abin da baka ba ma wani kamansa ba," Allah sai ya ce, "Ya Musa, qul la ilaha illallah." Ya kai Musa, ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce, "Na san la ilaha illallah." Allah sai ya ce, "Ya Musa, ka sani da mutanen farko da ƙarshe za su taru, da halittan farko da ƙarshe da komai da komai, a ɗaura a mizani, a saka la ilaha illallah a mizani, to la ilaha illallah da ta rinjaye su gaba ɗaya." Ma'ana la ilaha illallah shine fiyayyen maganan da ake faɗa, shine abin da ya fi komai lada. Shine wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce masahabbansa, "Ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqil waraq zahabi wal waraq wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu fama huwa ya rasulullah?" Annabi ya ce, "Baran nuna muku abin da yafi komai ba? Yafi jihadi, yafi ciyar da dukiya, yafi, yafi, yafi." Annabi ya lissafo abubuwa da yawa. Suka ce, "Me?" Annabi ya ce, "La ilaha illallah," ko annabi ya ce, "Zikrullah, ambaton Allah." To kaga la ilaha illallah ita ce wato alfaisal da take.